Ni wallahi ban ma san akwai 'yan Daudu Sokoto ba. Na rance da Allah ba sai akwai 'yan Daudu Sokoto ba, saboda ni kusan ban cika zama Sokoto ba, ina Abuja ko ina Kano. Saboda ina ce ina nema, ka san harkar fim ita ma nema ce. Yadda ka san yadda zaka duka ka yi goho. Kana ɗan Daudu ka yi goho a yi mashi, haka naka zuwa in bi harka ta fim ko harkar talla in ta in yi a biya ni. Ban mutu, zuciyata bata mutu ba. Zuciyata har gobe bata mutu ba, kuma ba ta taba mutuwa in haɗa ma. Sannan ni nan da kaka gani na ban taɓa yin goho saboda abin duniya. Ban taɓa juya ta kashi na. Ka kusan in juya ta zan yi, ina da su duwayu, ina da su hips, ina da su. In ni juya sai na samu duniya wallahi. Ba kai walakantacce da in ka juya ta ka sai dai ta wari ba. Na fahimci yan midiya gaskiya muku tiriyan tiriyan. Ana midiya ana mutunci. Kana ki mutunci don ga sai ku to kuna taɓa manyan mu. Da Buhari na Malam da Shatiman Gwaran ya kuma da su yan iska saboda suna magana akan abubuwan da aka yi. To billahi lazi kuna iskanci, ku taɓa kowa banda wa'yan ga mutanen. Babu dalili da an yi magana yan goho shi kenan sai rango ya ɓaci, sai ku to kuna ɓacin su. Okay, kuna halaka mutum, uban wa kuka iya halaka ku da aurabi a halake kuke halakaki. To billahi lazi last warning. Na rantsi da Allah duk wani ɗan aras ɗan 60 ɗan daurin da ya ƙara taɓa Buhari na Malam, ko yayi magana kan magana Shatiman Gwaranyo, ko wani mutum mai mutunci ya ta yi postin wani abu akan ku, ana muku hada akan ɗiyanku da jikokin ku, ana kakkare muku haƙƙin ku, ana biɗa muku yancin kanku, wai a haka kuka bacin wa'annan bayan Allah. Kashin bura ubanka in ka bar bacin mutane, kajiya ubanka ya daki hancin uwa ti kakka bari. Na rantse da Allah duk wani ɗan daudu ɗan aras ɗin da ya ƙara bacin mutanenmu, mutanenmu masu mutunci, ba irin wa'ancan mutanen naku da aka magana, wa'ancan wa'anda ko Allah bai son su ba, ba irin su nika magana ba. Mutane masu mutunci da sun ga san hakkin ɗan adam, wa'anda ba darajar su ta tsayu, wa'anda ba su juya baya ba, su nika magana. Na rance da Allah ƙarshen alewa ƙasa in haɗa ma kai ɗan daudu. Na ga 'yan daudu masu kuɗi ƙarshen su bai musu kyau ba. Ballantana kai ɗan gidan talaka, fakarahu alal lalura ta ɗan gidan matsiyata, ka te ka nika ta kashin ka, ƙarshen ka ba kyau zai yi ba. To ni babu ruwana, faɗi zan yi iyakar dai ƙarshen magana, karuwa ki ta ki yi aure yin. Nagode, ai gara karuwanci ga da goho. Ta ina ka ji an ce karuwa tana wari? Ba ka taba ji, amma dan goho kan dole a yi wari, wannan kan haƙun nan. To in ana da kai kakka hito kana magana, ka bari sai in ba ka yi, saboda mi duk waɗanda aka ba su isa su to su haɗa mana komi ba. Ina rantse da Allah duk ɗan daudun da ya ƙara magana ko ya yi posting, in na fara magana kan ku sai kun mutu. Billahi lazi duk wanda ni yo kai ne ya halaka. Wallahi ba mu kallo, muna gani cikin midiya in daudu na iskanci, ƙarya na wallahi. Sai dai ka koma Kano ka yi daudon ka inda za a ƙyale ka, amma kan ba cikin nan garin Sokoto muna zaune muna kallon ka kai dauda kana bacin mutane ba. Ƙarya ka kai wallahi. Na dai faɗi na maimaita, kuma uban wanda bai ɓace ni ba, ni in ka cika shege ni ka ɓatan, wallahi ni in ka ɓatan ka jawo ruwan dafa kanka. Ni walla duk ka ɓatan ƙarya ka ta ƙare. Walakantaccen banza, kuna kashe mutum da miza kashe mutum, ai kan kun ka mutu, ai kai ka daɗe da mutuwa. Duk wanda ya juya baya ne juta kashi ya yi gogo an ka ci shi, ai ya daɗe da mutuwa, shi ya daɗe da halaka. To wa za ka iya halaka kai ga halake? Nonsense.